Sunana Abubakar Mace da Maradu, ga kuma takaitun labarin na Aminiya. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu tare da ɗaukar matakan kariya. Wannan zuwa ne bayan ofishin jakadancin ƙasar Amurka ya fitar da sanarwar tsaro ga 'yan Amurka cewa akwai shirin kai hare-hare a wuraren tarukan jama'a da cibiyoyin gwamnati a Abuja ranar Litinin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai saya wa fadar gwamnatin ƙasa da wasu hukumomi da cibiyoyin gwamnati sabbin motoci naira biliyan 23.5 a shekara ta 2023. Shugaban ya ware kuɗin sayan sabbin motocin ne duk da kuwa da cewa a kasafin shekara na 2022 da ake amfani da shi ya ware naira biliyan 22.5 na sayan sabbin motocin. Kamfanin Retail Supermarket Nigeria Limited ya sake buɗe reshen sa na Shoprite da ke Lekki a jihar Lagos bayan shekara 2 da harin ɓata gari a lokacin zanga-zangar EndSARS. Da yake jawabi ya sake buɗe shagon, shugaban kamfanin RSN Habitus Rick ya ce shekaru 2 da suka gabata sun ɗauki matakin mai wahalar gaske na rufe Shoprite saboda matsalar tsaro. Sai labaran ƙasashen waje. Mutumin nan da aka kai wa hari bayan ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Salman Rushdie, ya makance a ido ɗaya sannan hannunsa ɗaya ya daina aiki. Andrew Will, wanda ke wakiltar manyan marubuta, ya bayyana wa jaridar El Pais ta ƙasar Andalus cewa idon Salman Rushdie ɗaya ya daina aiki kuma ya samu mummunan raunuka a harin da aka kai masa. Sai abin da ya shafi labarin wasanni. Raunin gwiwa ya tilasta wa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Franck Ribery ritaya daga wasan tamola. A tsawon shekarun da ya kwashe yana taka leda, ya yi nasarar cin kofi 25, kazalika ya zura ƙwallo har sau 117 tare da taimakawa a ci sau 178. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Maradun.